Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Kuma sauraro, barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na hantsi kakanin labaran duniya. Za mu ji cewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce kusan mutane 24,000 ne suka ɓata a sassan Najeriya zuwa ƙarshen shekarar 2004. A ƙasar Gini an fara gudanar da gangamin wayar da kan al'umma a game da kuri'ar jin ra'ayin jama'a da za a yi kan watan yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara. A haduwar da suka yi a birnin Tianjin, shugabannin India da China sun amince su inganta alakarsu maimakon kallon juna a matsayin abokan hamayya. To ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce yanzu haka akwai mutane sama da 23,000 da suka ɓata a sassan ƙasar, watan sassan Najeriya. A bayanin da ta fitar a jiya Lahadi, ƙungiyar ta ce kashi 68 na waɗanda suka ɓata dukkaninsu mata ne, yayin da jihar Yobe ke a matsayin jagora ta fannin yawan waɗanda lamarin ya shafa. Fatima Baba Fugu tana aiki ne da sashen da ke haɗa waɗanda suka ɓata da iyalansu a ƙungiyar ta ICRC, ga ƙarin bayanin da ta yi mana.
Yanzu rahoton nan, kamar yadda muka faɗa, duka a guraren da muke aiki ne. Kuma ba su ne kaɗai adadi ba, don za su iya yin fiye da haka. Wayannan wanda sun zo sun same mu ne, sun buɗe cigiya a gurinmu, wato sun buɗe cigiya a Red Cross. Dan da yawa ba su san ya kamata su kai ƙara ba ko kuma su kai rahoto inda ya kamata za a nema musu 'yan uwansu.
Kina nufin cewa waɗannan mutane sama da 23,000 'yan uwansu ne suka shigar da ƙorafin cewa sun ɓata?
Eh, haka.
To a waɗanne jihohi ne wannan matsalar tafi kamari a Najeriya?
Akwai a Maiduguri, amma akwai a Damaturu ma, akwai a Yola ma, sai kuma ƙanana ƙananan hukumomin ƙasan wayannan garurukan.
Saboda mi waɗannan jihohi da kika ambata abin ya fi tsananta?
Sabida zan ce lokacin da abin nan ya faru ya fi tsanani ta wannan gurin, lokacin da tashin hankalin nan da wannan rudani da ya faru a nan ƙasa ta Najeriya ya fara bi ta wannan guraren ne, kuma su ne yawanci nan ne aka fara kawo agaji na taimako da faɗakarwa, ya sa mutane suka san da cewa akwai inda ya kamata a zo a buɗe cigiya, sai suka zo suka bubbuɗe cigiya a gurinmu na neman 'yan uwansu da suka ɓata.
Fatima Baba Fugu kenan da ICRC. Mahukunta a jihar Zamfara sun tabbatar da mutuwar mutane 17 da suka nutse a ruwa a ƙoƙarin gujewa harin 'yan ta'adda. Lamarin da ya auku a ƙaramar hukumar Gumi ta jihar, kamar yadda sahihan bayanai suka tabbatar. Lamarin ya faru ne a Nasarawar Kifi ta mazaɓar Birnin Tudu, kuma dukkanin mamatan mutanen ƙauyen Ɗan Magani ta mazaɓar Birnin Magaji a ƙaramar hukumar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja a tarayyar Najeriya ta tabbatar da kisan da wasu mazauna garin Kasuwar Garba a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar saka wata mata mai suna Ammaye ta wajen ƙona ta da rai biyo bayan zargin furta kalaman ɓatanci ga addinin Musulunci. Kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun, wanda ya bayyana haka, ya ce ana nan ana ƙoƙarin gano tare da kama waɗanda ke da hannu a kisan. Ƙawancen jam'iyyun siyasar da ke kan karagar mulki a jamhuriyar Benin ya zaɓi ministan tattalin arzikin ƙasar Maul da Wadgini a matsayin wanda zai tsaya mata takara don maye gurbin shugaba Patrice Talon a zaɓen da za a yi cikin shekaru mai zuwa. Hatan cikin shekara mai zuwa. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Ayyana ministan kuɗi Romuald Wadagni a matsayin ɗan takara a zaɓen shekarar 2026 na zuwa ne bayan wata ganawa ta musamman a tsakanin ɓangarorin da ya haɗa da shugabannin jam'iyyun siyasa masu rinjaye da kuma wasu masu faɗa a ji a madafun iko a gidan shugaban ƙasar Patrice Talon. Da dama daga cikin masu marawa shugaba Patrice Talon na bayyana Romuald Wadagni a matsayin wanda ya cancanta. A yayin ganawa da manema labarai, hukumar zartaswa ta jam'iyyu masu marawa Patrice Talon baya sun sanar da cimma matsayar cikin fahimta da nazari. Ana kallon Wadagni a matsayin mutum mai haƙuri da imani, kazalika yana ɗaya daga cikin masu biyayya don ci gaba da zurfafa ayyukan raya ƙasa. Ministan kuɗi kuma ɗan takara ƙarƙashin inuwar masu marawa Patrice Talon na da shekaru 49 a duniya.
Faransa na ci gaba da nuna damuwa game da makomar jami'in diflomasiyarta da gwamnatin sojin Mali ta kama a tsakiyar watan Agusta, kuma take tsare da shi yau makonni 2 kenan bisa zargin hannu a cikin yunkurin juyin mulki.
Gwamnatin sojin Mali tana zargin jami'in ne da yin leƙen asiri da kuma ƙoƙarin kawo rudani a cikin ƙasar. Zargin da Faransa ta sha musantawa, tana mai bayyana su a matsayin marasa tushe balantana makama. Mahukuntan Faransa sun ce Bafaranshen da aka kama shine mataimakin sakatare a ofishin jakadancinta na Bamako, kuma tsare shi ya saɓa wa doka duba da matsayinsa na jami'in diplomasiya.